Hey, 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 hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Usalli wa usallimu ala khairil bariyati wa azkal bashariyya Muhammad ibn Abdullah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake haɗuwa a wannan makaranta mai albarka, Africa Academy, ƙarƙashin jagorancin Africa TV 3. A cikin wannan darasi da muke na aƙidar musulunci, a wannan shine zama na 13. Muna magana akan tauhidul uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah Maɗaukaki da bauta, wato tauhidin da ke wajabta kaɗaitakar ayyukan bayi wa Ubangiji. Mun yi magana akan sunayen tauhidin nan saboda shi ne ƙashin bayan saƙon annabawa. Domin galibin mutane ba su cika yin inkari akan tauhidin ar-rububiyya ba. Inda ake samun matsala shine tauhidul uluhiyya. Wannan tauhidin muka ce yana da suna, akan ce da shi tauhidul amal, ko tauhidul qasdi, ko tauhidul irada, ko tauhidul talab. Duk ana faɗa masa. Abin da ake nufi da shi, kaɗaita Allah Maɗaukaki da dukkan wata sura ta ibada, ta bayyane ko ta ɓoye, kamar roƙo, kamar tsoro, kamar so, kamar tsammani, kamar dogaro. Baya halatta kai wa wani irin wanda ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma abubuwan da suke bayyane kamar sallah, zakka, azumi, hajji, waɗanda Allah ake wa, to baka zuwa kai wa wani Allah subhanahu wa ta'ala irinsa. Da haka shi yasa malamai suke cewa shi tauhidul uluhiyya yana kafuwa ne akan abubuwa guda uku: nufin Allah Maɗaukaki da niyya, da ka nufi Allah Maɗaukaki da dukkan aikin da za ka yi, sannan kaɗaita Allah Maɗaukaki da roƙo da dukkan abin da za ka nema cikin ayyukan da Allah yake ɓanta da yi shi kaɗai. Abu na uku shine kaɗaita Allah Maɗaukaki da soyayya da miƙa wuya. Irin son da kake wa Allah da irin miƙa wuyan da kake wa Allah Maɗaukaki ba za ka yi wa wani irinsa ba. Shi wannan tauhidin, tauhidul uluhiyya, dalilansa ba su da iyaka, suna da rututu cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai mamaki a ce wani ya inkarin tauhidul uluhiyya. Daga ciki Allah Maɗaukaki da kansa yake faɗa a cikin suratul Anbiya aya ta 25: ba mu taɓa aiko wani manzo kafin kai ba face mun masa wahayi cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai ni, in ji Allah, fa don haka ku bauta min ni kaɗai. Haka nan Allah Maɗaukaki a cikin suratul Nahl aya ta 36 ya ce hakika mun aiko manzo a cikin kowace al'umma, abin da muka aiko shi da shi shine su bauta wa Allah kuma su nisanci bauta wani Allah. Haka nan Allah Maɗaukaki a cikin suratul Mu'minun aya ta 23 yana cewa hakika mun aiko Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa, sai yake ce musu ku bauta wa Allah Maɗaukaki shi kaɗai, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Haka nan cikin kisar Annabi Hudu alaihi salam a cikin suratul Mu'minuna ita ma aya ta 32 Allah Maɗaukaki ce sai muka aiki manzo cikinsu daga cikinsu, abin da muka aike shi da shi su bauta wa Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ba ku da wani abin bauta tare da shi, ba ku na abin bauta in ba shi ba. Haka nan a cikin suratul Ali Imran aya ta 16 Allah Maɗaukaki yana cewa Allah ya shaida babu wani abin wanda ya cancanta bauta masa shi kaɗai, mala'iku ma sun shaida, haka nan masu ilimi malamai su ma sun shaida. Allah Maɗaukaki yana tsaye da adalci, babu wanda ya cancanta bauta masa shi kaɗai, shine mabuwayi, shine mai hikima.
Waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani, cikin suratul Isra'i aya ta 34, suratul Qasas aya ta 88, haka nan suratul Tauba aya ta 31. Nassosin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan mas'ala suna nan ba su da iyaka. Bal ma mafi yawan nassosin Alƙur'ani gaba ɗaya suna tafiya ne akan tabbatar da wannan asali, domin shi ne manufa mafi girma na saukar da wahayi da saukar da littattafai gaba ɗaya da aiko manzanni gaba ɗayansu. Shi wannan tauhidin shi ne wanda kafirai da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi inkarinsa, suka ƙi yarda da shi, suna cewa wai a ja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, wai ka sanya abin bauta ƙwaya ɗaya kaɗai? To wannan ai magana ce abin mamaki a wajen su. Haka nan Allah maɗaukaki a cikin suratul Safat ya ba da labari, in an ce da su la ilaha illallah to yastakbiruna, sai su rinka girman kai, suna cewa yanzu shin ma bar ababen bautan mu saboda wani mawaki mai taɓin hankali, wal iyadu billah. Tauhidul uluhiyya muhimmancinsa a fili yake, domin shi ne ma sababin da ya sa aka halicce mu. Shi tauhidul uluhiyya shi ne manufar aikowa manzannin Allah gaba ɗaya, shi ne dalilin saukar da littattafai. Mutum baya shiga addinin musulunci sai ya zo da shi. Dalilai akan wannan suna nan da yawa cikin Alkur'ani da Sunna. Maimun ibn Siyah ya tambayi Anas ɗan Malik ya ce, ya baban Hamza, menene abin da yake haramta jinin mutum da dukiyarsa? Sai ya ce, duk wanda ya shaida babu abin bautawa bisa na gaskiya sai Allah, kuma ya fuskanci alƙiblar mu, ya yi sallah irin tamu, yana cin yankan mu, to shine musulmi. Duk abin da yake haƙƙi na musulmi to shi ma yana da shi, duk abin da yake kan musulmi yana kansa. Shi tauhidul uluhiyya shi ake gabatarwa a ɓangaren da'awa, ba a kiran mutum zuwa ga wani abu in bai yi shi ba. Haka annabawan Allah Maɗaukaki suke yi. Allah ya ba mu labarin Annabi Yusuf alaihi salam a cikin kurkuku, abin da yake kiran waɗanda suke cikin kurkuku da shi farko shine su kaɗaita Allah. Ya ce, ya ku abokan zama na a kurkuku, yanzu shin alloli da yawa daban-daban su suka ba alheri ko kuma Allah guda ɗaya marinjayi? Duk abin da kuke bautawa koma bayansa kawai wasu sunaye ne da kuka ƙirƙira wanda ku da iyayenku wanda Allah bai saukar da hujja akai ba. Babu hukunci sai na Allah, kuma Allah ya umarni kada a bauta kowa sai shi. Wannan shine addini mai kakke, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma haka ya ce wa Mu'adh dan Jabal lokacin da ya aika shi ƙasar Yaman, hadisin ya gabata ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya ce in ka je wajen su ya zama farko abin da zaka kira su shine su kaɗaita Allah. Shine farkon abin da ya wajaba akan dukkan mutum baligi musulmi ya kamata ya sani. Kamar yadda Allah maɗaukaki ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Shine wasiyar da Allah Maɗaukaki ke wa manzanninsa. Ya faɗa a cikin suratul Shura aya ta 13, na shar'anta muku addini da abin da na yi wasici da shi wa Annabi Nuhu alaihi salam da waɗanda na yi musu wahayi da kuma abin da muka yi maka wahayi da shi, da abin da muka yi wasiya wa Annabi Ibrahim da Musa da Isa, su tsayar da addinin Allah kada su rarraba cikinsa. Wannan duk yana nuna cewa shi ne dai wasiyar da Allah Maɗaukaki ta yi wa annabawa. Kuɓutar bawa da tsirarsa ya shiga aljanna a haramta masa wuta ba za ta samu ba sai ya tsayar da tauhidul uluhiyya. Hadithin al-Imam al-Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yarda babu abin bauta na gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, kuma Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kuma kalmar Allah Maɗaukaki ne da ya jefa wa Maryama, kuma shi rai ne da Allah Maɗaukaki halitta daga gare shi yake, ya yadda kuma aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne, to Allah zai shigar da shi aljanna akan gwargwadon wato sababin aikinsa. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukaki ya haramta wanda yake la ilaha illallah wuta matuƙar yana yi da nufin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama gabawa a lahira baya samuwa sai in yana da tauhidul uluhiyya. Hadisin al-Imam Bukhari, hadisin Abu Huraira da yake cewa mafi rabautar mutane da ceto na ranar alkiyama shine wanda yake cewa la ilaha illallah kuma ya zama yana faɗa da ikhlasi a cikin zuciyarsa. Tauhidul uluhiyya da wannan yake nuna mana cewa shine farkon da'awar annabawa kuma shine a ƙarshen da'awarsu, ma'ana shine farkon abin da suke kira zuwa gare shi kuma shine abin da yafi kowanne muhimmanci. Duk rikici in ka ji an ce an yi da annabawa to akan tauhidul uluhiyya ake yi da kanansu da mutanensu. A kansa aka yi jihadi na musulunci duk inda aka yi jihadi. Da haka shine musulunci na hakika. Menene ma'anar kalmar tauhidi wanda har mushrikai suke kyamatan su faɗa? Saboda su larabawa ne, sun san ma'anar abin da kalmar ta ƙunsa, shi yasa suke kyama su faɗa. Domin kalmar tauhidi tana nufin tsantsanta bauta wa Allah. Shi ne mafi girman abin da Allah Maɗaukaki farlanta a bayi. Shi tauhidul uluhiyyan nan matsayinsa kamar matsayin kai ne a jikin ɗan adam. Wannan ya sa ma falaloli da yawa suka zo na tauhidin cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga ciki hadithin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gabatar da shi akan komai, ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko shine shaidawa babu abin bautawa na gaskiya sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce farkon abin da mafi alherin abin da na faɗa da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Tauhidul uluhiyya. Ma'anarsa dai babu wani abin bautawa bi haƙƙin da cancanta, ko bala ma'budu bi haqqin, babu abin bautawa na gaskiya illallah sai Allah. Shi yasa ma wannan yake nuna rukunansa guda biyu ne, kamar yadda gabata a baya, a ya gabata cewa korewa da tabbatarwa. Korewa dukkan wani abin bauta ba Allah ba, tabbatar da bauta wa wani Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wanda ya yarda da kaɗaitakar Allah Maɗaukaki wajen bauta, amma bai ƙudurta kuma sauran waɗanda ake musu bautan ba su cancanta a bauta musu ba, to wannan tauhidin su bai cika ba. Dole sai ya tabbatar kuma ya kore, ya kore allantakar kowa, ya tabbatar da allantakar Allah. Da yake Larabawa sun fahimci wannan saƙon, shi yasa suka zama abu ne mai girma a wajensu wajen faɗansa, saboda sun fahimci in sun faɗe shi to yana lazumta musu duk wani abin da ake bauta da Lata da Uzza da Manata a daina musu bauta don ba su cancanta a bauta musu ba, ma'anar kalmar kenan. Kalmar tauhidi, la ilaha illallah, tauhidul uluhiyya, malamai suka ce suna da sharuɗa. Ba wai faɗan kalmar kawai a baki shikenan sai ta amfani mutum ba. Inda haka ne da munafukai sun shiga aljanna domin suna la ilaha illallah. Amma faɗan kalmar kaɗai ba zai isar wa mutum ba. Dole sai ya cika sharuɗa. Suna cewa ita kalmar la ilaha illallah makulli ne na shiga aljanna, amma wannan makullin yana da haƙora. Duk makullin duniya yana da haƙora. In haƙoran ba su yi daidai ba, ba su cika ba, to ba zai buɗe maka ƙofar ba. Don haka waɗannan sharuɗan kamar su ne ka iya cewa haƙora da mabuɗi. Daga ciki na farko shine ikhlasi, ya zama na cewa mutum ya yi saboda Allah ne. Idan yana la ilaha illallah amma ba dan Allah ya yi ba, dan ya samu wani abu yake faɗa, to ba za ta amfane shi ba. Haka nan kuma ya zama ya san ma'anar abin da yake faɗa. Shi yasa wanda ya zo shiga musulunci sai a gaya masa ma'anar, bai iya larabci ba sai a ce to ma'anar kalmar da ka faɗa fa ma'anar ta kaza ne, dan ya san ma'anar ya yarda da ita. Abu na uku, yaƙini, yadda Da gaskatawa, ma'ana babu kokwanto. Idan har yana kokwanto akan kaɗaitakar Allah Maɗaukaki wajen bauta, to kalmar ba za ta masa amfani ba. Allah Maɗaukaki ya faɗa iyaka masu imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne wanda suka yi imani kuma ba su yi kokwanto ba. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wanda ya shaida babu abin bautawa na gaskiya sai Allah kuma ni manzon Allah ne, to wannan babu wani bawa da zai haɗu da Ubangiji da ita kalmar kuma baya kokwanto face ya shiga aljanna. Abu na huɗu shine mutum ya zama ya karɓi kalmar, ko da ya san ma'anarta amma sai ya ƙi karɓa, yana sane amma ya ƙi karɓan kalmar, ya ƙi karɓan musulunci kenan. Domin la ilaha illallah ita ce musulunci kamar yadda ya gabata a baya. Kaga su Qurayshawa ai sun san ma'anar, amma da suka ƙi karɓa kafirai cikin su suka yi girman kai. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiru, girman kai hana su karɓa, bai amfane su ba. Abu na biyar, miƙa wuya ga kalmar. Ya zama na cewa bawa yana aiki da ma'anar da kalmar ta ƙunsa. Abin da Allah Maɗaukaki ya ce yana yi, abin da ya ce bari yana bari. Allah Maɗaukaki ya ce duk wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah kuma yana kyautata aiki to ya yi riƙo da amintacciyar igiya. Suratul Luqman aya ta 22. Abu na shida shine gaskatawa. Ya zama lokacin da ya faɗa yana gaskata abin da yake faɗa a cikin zuciyarsa, ba wai kawai ya faɗa harshe ba ne irin na munafukai. Dan in yayi haka to ya zama yayi ha'inci kenan. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum ma yash'uruna. Kamar yadda Allah madaukake ya faɗa a cikin suratul Baqara, daga cikin mutane akwai wanda yake cewa yayi imani da Allah da ranar ƙarshe amma ba su yi imanin ba. Suna yaudaran Allah da masu imani. Ba kowa suke yaudara ba sai kawunansu. Ta bakwai, sharaɗi na bakwai, ya zama yana son kalmar. Ba tilasta shi aka yi ba kenan. Shi yana son kalmar shi ba. Da abin da duk kalmar ta ƙunsa yana so. Yana son ma'abutan wannan kalmar kuma yana ƙin masu ƙin kalmar. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin suratul Baqara aya ta 165, a cikin mutane akwai wanda yake riƙon wani Allah a matsayin kishiyoyi, suna son su irin son da suke wa Allah. Dole ya zama na cewa son da suke wannan kalmar shine gaba da son komai. An cewa Al-Hasan al-Basri, wasu mutane suna cewa la ilaha illallah, wasu mutane suna cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai ya ce eh, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya ba da haƙoƙinta to zai shiga aljanna. Da haka kenan la ilaha illallah faɗanta kaɗai a baki, matuƙar ba a cika sharuɗanta ba za su amfani bawa ba, kamar yadda dalilacin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke faɗa. Ya ishe mu ishara, munafukai suna cewa la ilaha illallah amma ba za ta amfane su ba ranar alkiyama. Wani lokacin wasu mutane sukan yi kuskure su yi gwame, sai su ɗauka tauhidin rububiyya shine asalin da'awar annabawa, alhali wannan kuskure ne. Ai mun faɗa cewa tauhidin rububiyya shi ba a samu masu inkarinsa da yawa ba. Waɗanda aka samu masu inkari da yawa su ne masu inkarin tauhidul uluhiyya. Don haka annabawa duk rigimarsu akan wannan ne. Za mu ga mun karanta ayoyi da yawa da suke nuna cewa Qurayshawa da suka yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yarda da tauhidin rububiyya. In an tambaye su wa yake arzuta su sama da ƙasa, kan ce Allah ne. Wa yake ba su ruwan sama? Allah ne. Wa ya halicce su? Allah ne. Wa yake da mulkin sammai da ƙasa? Duk za su ce Allah ne. Da haka sun yarda da tauhidul rububiyya, amma matsalar su shine a tauhidul uluhiyya ne. Yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta har yanzu, su waɗannan Qurayshawa da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma su kaɗai ba, dukkan waɗanda aka aiko manzanni gare su, kaga cewa sun yi rigima. To inna iyaka abin da suke ƙalubalantan manzannin da shi shine kaɗaitakar Allah Maɗaukaki cikin bautarsa. Inda a ce akan tauhidin rububiyya shine asalin da amar annaba, to da ba za ba samu rigimar ba. Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa shi yasa la ilaha illallah ta zama ita ce mafi alherin duk wani aikin alheri.
Domin shi ne kalmar da Allah Maɗaukaki ya fi so, shi ne wato ginshiki na da'awar annabawa gaba ɗaya. Amma yarda da tauhidin rububiyya shi kaɗai ba zai isar wa mutum ba, dole sai ya yarda da tauhidin al'uluhiyya. Yana daga cikin abin da zai ƙarawa fahimta akan wannan abin, za mu ga cewa Alƙur'ani lokacin da yake magana kullum yana mai da hankali akan kiran mutane zuwa ga tauhidul uluhiyya ne. Mafi yawan nassosin Alƙur'ani duka akan wannan suke. Saɓanin tauhidul rububiyya ana ambatonsa ne a matsayin cewa abubuwan da dama an riga an yarda da su, don haka ma sai ake lazumta wa mutane tun sun yarda da shi to su yarda da tauhidul uluhiyya ma. Kuma abin da zai nuna maka haka na biyu shine kiyaki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da Qurayshawa da kuma sun yarda da tauhidul uluhiyya. Dan haka dai a taƙaice tauhidul rububiyya imani da shi shi kadai ba zai amfanar da mutum ba, kuma ba zai hana shi shiga cikin wuta ba. Allah ka tsare mu. Matsala ta gaba shine me ake cewa ibada? Tunda mun ce tauhidul uluhiyya shine tauhidul ibada, kadaita Allah maɗaukaki da bauta. To mecece bautar? Bauta a larabci kalma ce ta larabci, al'ibada ita ce ake ce mata bauta da yaren Hausa. Abinda ake nufi da ita shine da'a da ƙanƙan da kai, shine asalin kalmar a larabci. Amma a wajen malaman shari'a suna cewa abinda ake nufi da bauta shine miƙa wuya da ƙanƙan da kai ta hanyar wato neman kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da Allah ya shar'anta tare da girmamawa gare shi da so. Kenan dukkan abin da za ka yi wanda ya zama biyayya ne ko ƙanƙan da kai, kuma abin da ya sa kake yi kana so ka samu kusaci zuwa ga Allah Maɗaukaki tare da kuma kana so kake yi kana girmamawa, ba wai tilasta ka aka yi ba, wannan shi ake cewa ibada. Shi yasa malamin musulunci Ibn Taymiyyah yake cewa ita ibada fa suna ne gamamme ga dukkan abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Wannan abin faɗansa ake a harshe ko aiki ne ake yi da gaɓoɓi, a bayyane ne ko a ɓoye. Kuma shi ne dalilin da yasa Allah Maɗaukaki halicci bayi kuma ya aiko annabawa don su tuna musu abin da aka halicce su da shi. Allah Maɗaukaki yana cewa ku bauta wa Allah Maɗaukaki, ka bauta wa Ubangijinka har mutuwarka ta zo maka. Wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. A cikin suratul Hijr aya ta 99, a ƙarshen sura kenan. Abin da ake nufi da yaƙini a nan shine mutuwa. Tana nuna cewa bawa ana so ya tabautar Ubangijinsa har ya mutu, dan dama dan haka aka halicce shi. Wasu cikin sufaye suna fassara wannan ayar da cewa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin shine ka bauta wa Ubangijinka wai har yaqini ya zo maka na cewa ka kai matsayin da ba sai ka bauta wa Allah ba, wai shikenan sai ka daina bauta. Wannan tafsirin ayar a haka fassara ta kafirci ne, domin nuna mutum kenan zai iya barin shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, zai iya barin bautar Ubangiji, wanda inda akwai wanda zai bar bautar Allah maɗaukaki saboda kusancinsa da Allah, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine farko. Za mu tsaya anan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana.